Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Nijar, 'yan uwa masu albarka, mata da maza da suke sauraron mu a cikin wannan shiri na Muleka Mu Gani TV. Barkanmu da lokacin da kowa yake ciki, kuma muna ma al'ummar Nijar fatan alkhairi. Ƙasar mu gabar da yamma, kudu da arewacin ta, Allah muna roƙo gare ka, Allah ka bata kariya, Allah ka tsare mana shugabanninmu, ka tsare mana kuma sojojinmu da suke kan iyaka kowane ɓangare. 'Yan uwa masu albarka, za mu roƙi Allah mai kowa mai komai shi kama ƙasar mu ɗauki daga farko, shi tsare mana ita gabar da yammacinta, kudu da arewacinta, samaniyarta da ƙasarta. Allah ka ba shugabanninmu kuzarin da za su ci gaba da yin ayyuka na alkhairi da suke ma ƙasar mu ta Nijar, ka kuma kare mana su ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa mai alfarma mai daraja, ɗa mai albarka, haifaffen ɗan Nijar, wanda ya sadaukar da rayuwar shi ga ganin cewar ƙasar mu sai ta samu ci gaba, ya kauce ma al'amarin da ake kira cin hanci, bai sa shi a fuskar shi ba, saboda shi na son shiga ƙasar shi ta hito daga wani ƙangi irin na yaudara da waɗansu sun so su sa ƙasar mu cikin shi. Alhamdulillahi, shugaban ƙasa General Alhaji Abdurrahman Tchiani, Allah tabaraka wa ta'ala muna roƙo gare ka ka ƙara ƙarfafa mai ƙarfin gwiwa. Masha Allahu. Mai idanun kwalba kenan, mai dalili, tirka tirka kenan. An rasa wani sabon labari, kullu yawmin dai intinikar Alasan dai, kullu yawmin dai zaɓaɓɓen shugaban 'yan hursuna. Mai dalili, an yi abin kumya. Labarin ka duk ba da shi gaba ɗaya, ka koma yanzu maimai kuma kake yi. To ai kana yin maimai muna maimaita maka insha Allahu. Mai dalili, kana magana 'yan ta'adda. Bari mu nuna maka hoton 'yan uwarka 'yan Lakura da an ka narkar da su a Nijar, wanda baka iya nuna su. Sai waɗanda ba cikin Nijar an kai abu ba, ka ɗauko wannan foto ka maida shi fulu, ka ɗauko wannan image ka maida shi fulu, ka ɗauko wannan ƙarya ka haɗa ta. Kai kullum jiran dai kake masifa ce kake so ka gani ga Nijar. Duk abin da sojojin nan suke yi a cikin ƙasarmu alkhairi ne, sun fi kowa kishin ƙasarmu. Mai idanun kwalba, ka saurara da kyau, sun fi kowa kishin ƙasarmu. A bi a hankali, in babu labari a je a samu wuri a huta. Ba barin ka za mu yi ba, mun ka gaya maka duk inda ka sa ƙafarka game da labari sai mun hito mun gaya ma al'ummar Nijar ƙarya ce ka shirya, kuma bisa ƙarya ne ka yi shi. Don haka nan mai idanun kwalba, ka shiga taitayinka ta hanyar yawan yi ma ƙasarmu ƙarya da al'ummar ƙasarmu ƙarya. Baka da cikakken labari akan abin da ƙasarmu take ciki. Kuma kai kullu yaumin fatan ka ga ka samu hanyar da za ka haɗa husuma tsakanin 'yan Nijar. Duk wani labari da za ka bayarwa ba labari ba ne wanda al'ummar Nijar za su yi maraba da shi ba. Abin da ka sa ga zuciyarka kai dai ka ga ka haddasa matsala tsakanin al'ummar Nijar da hukumar su. Komai sai ka ce cikin Nijar an yi kaza. To kai da an namiji ba sai ka zo ka jagoranci al'ummar Nijar ba, a bi ka baya, ka zo ka nuna inda kake so a gyara, sai a gyara. Ka zauna kana can har wai ka ce wai suna cikin AC. Shi wanda anka kama cikin rana anka zo anka kamo shi, tsohon shugaban ƙasa, jagoran 'yan ta'adda, shugaban 'yan fursuna Muhammad Bazoum, cikin rana ne anka zo anka kamo shi. Kullum ka ce sojojinmu suna cikin AC, sun yi kwance, sun yi abin nan. Bazoum cikin rana an ka zo an kamo shi, ko kuma can cikin inda ake yaƙi an ka zo an ka samo shi? Sojojinmu ne ke yaƙi ko gobe ko jiya ko gata, su sun kai yaƙi. Bazoum a cikin wannan AC dai da kace a cikin AC an ka kamo shi. Kai kuma da kai kake ganin ƙyashin wannan AC, cikin shi ake tafiyar da aikin ƙasa. In yayi kyau, in bai yi kyau ba, kai da an namiji sai ka zo ka ɗauko su, su ma ka hiddo su, ka ce ka yi garkuwa da su, kamar yadda kake kiran su ka yi garkuwa da su. Sai kai da an namiji da kai da kwambakka da kuke ƙoƙarin ku haddasa shari cikin ƙasar mu, sai ku zo ku hiddo mana sojojin nan daga inda suke cikin AC, tunda ka ce cikin AC ne. Yau sai ka ce an kashe sojojin Nijar, gobe ka ce kuma suna cikin AC. Shin mai dalili, wane ne kenan yake yaƙi ƙasar mu? Aljannu ne ko iskoki ne suke zuwa suna yaƙi da su da 'yan ta'adda, ko in ce da ku, tunda kai daga cikin 'yan ta'adda kana jagorancin wani ɓangare na 'yan Lakurawa. Ga suna an tattarwatsar da su da su da mashinan da kun saya kun ka ba su. Akwai mashina da yawa waɗanda kun ka saya kun ka ba su, sun kai ɓatan dabo tare da haɗin kan wasu ƙasashe. Yau waɗannan ƙasashe suna regretan sanin ku mai dalili. Wallahi tallahi, ƙasashen nan da kun ka zo kun kai musu ƙarya, kun kai ta cewa za a logaye Nijar, wallahi suna regretan sanin da sun kai muku.
Kun yaudare su, kuma Allah ya ganar da su yanzu. Cikin kumiya suke yanzu waɗannan ƙasashe. Kun zamo musu ƙashin bariwargi, kun zamo musu ƙashin baya, kun zamo musu ƙamaya-maya, ba su san ina za su jefar da ku ba, amma lokaci zai yi. Sun gaji da ku saboda ƙaryar da kun kai musu da kuma munahuccin da kun ka shirya musu. Za a zo a logaye Nijar, za a zo a yi logaye saura kwana 3. Kai yanzu kana lissahin kwana wajen 600 kace ana mulki kuma. To ya an kai kai da kace kwana 3 za a logaye Nijar? Ina wannan magana ta an ka kwana? Ina mun ka kwana? Ka ce cikin kwana 3 za a zo a logaye Nijar. Ina mun ka kwana? Kuma har ka kai kana lissafin kwana 600. Sai in Allah ya maka rayuwa, in ma Allah ya maka ita kai tsawon rai, sai ka lissafa shekaru 600 wanda ba abin da kuke nufi ba shi za ku gani ba, sai alheri ga Nijar. Shi al'ummar Nijar za su gani. Al'ummar Nijar, muna kira gare ku, ku sa idanu sosai akan iyakokinmu. Kuna yin ƙoƙarin ku al'ummar Nijar, kuma wallahi hukuma tana gani. Da ku da hukuma dukkan ku hukumomi ne, saboda ƙasar nan ita kaɗai muke da ita. Ba mu da wata ƙasa a bayan duniyar nan wadda ta yi mana Nijar, babu ta. A nan Allah samar da kakannin kakanninmu, nan Allah samar da mu, a nan Allah ya samar da kuma dukkan wani nau'i na jami'an tsaro wanda zai kare ƙasar tamu. Don haka alhamdulillahi, al'ummar Nijar na cikin ƙasa, tsakiyar ƙasa da gefenta, ku tashi tsaye daga mugun nufi da mugun ririci da wannan shaiɗani yake ma ƙasarmu. Kowane ɓangare na cikin ƙasarmu, dare na Allah kulli sai ya hiddo sanarwar cewa gari kaza an yi kaza. Kamar dai karatun da an ka karantar da shi na zanen sunayen garuruwa ne cikin Nijar, kowane gari an yi mai kaza, kowane gari an yi mai kaza. Shi a ɗan garin, sauran 'yan gari su ba su iya ba da labari, shi ne iya ba da labari an yi abu kaza. Aniyar ka tabi ka. Ubangiji Allah, duk irin kira da kake ma ƙasanmu na bala'i da kake cewa shi na samuwar ta, Allah shi tattala bala'in nan shi dora muku da kai da wanda suke kama maka. Saboda ƙasar mu kwance take, zaman lafiya a cikin ƙasar mu garau. Inda kake zaune can adda tashin hankali, babu inda huta take yau a duniya. Duk inda kun kasa kafa kun kasa baki da neman ku goyi baya a cuta ma Nijar, wallahi sai kun gani ga ƙwaryar shan ku. Bala'i sai ya sauka a cikin ƙasa, kowace irin ƙasa ce a duniya sai ta haɗu da bala'in nan da kuke ma Nijar fata. Da haka ƙasashen sun riga sun gaji da ku, sun yi da ku, ba san ta ina ma za su jefar da ku ba, amma lokacin jefar da ku kuma shi ma shi na zuwa insha Allah. Kun yaudare su, kun cuce su, kun zo kun yi musu ƙarairayi iri-iri game da Nijar. Yau cikin kumiya suke su, abin da sun kai ma Nijar, su sun ka samu Nijar takunkuma, yau su ka shan wahala a rayuwar duniya. Kowa ya sani su annan suna ganin azabar rayuwa, saboda ƙasar Nijar ƙasa ce ta muminai, bayan Allah salihun, bayan Allah salihun na gari. Yau sai mu ce ku a cikin matsala. Ƙasar mu ba ta da matsala ko guda ɗaya. Abinda kuka shirya ma ƙasar mu na sheri, kulli yomin kuka kwana da shi kuma ku tashi da shi. Ƙasar mu tana cikin kwanciyar hankali. Ƙasar mu ba ta da matsala ko guda ɗaya. Allah Ubangiji, kuma in akwai matsala, Allah kai muke roƙo ba ɗan adam ba. Ba mu dogara da wani ba, ba mu dogara da wani farfata ba ko wani baƙin baƙin biri ba shi zo shi kare mana ƙasa. Allah kai mun ka dogara da kai, kuma kana ba mu nasara. Kuma sojojinmu, FDS ɗinmu, Allah shi muku albarka ƙarƙashin jagorancin shugabanku, shugaban sojojin Nijar gaba ɗaya, General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani. Kulli yomin muna ƙara jinjina ma Service de Renseignement ta Nijar. Allah shi ƙara muku ɗaukaka. Wallahi mu muna alfahari da ku don mun san abubuwan da kuke, kuma muna ganin ci gaba, kuma ci gaba irin wanda ake nema a cikin ƙasa. Allah shi albarkaci jagorancin wannan bawan Allah jan namiji Bala Arabi da makarraban shi masu kama mishi aiki, da kuma uwa uba ɗungurungun shugaban ƙasa General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani. Allah ya kare mana kai, Allah ya ƙara ma kuzari, Allah ya ƙara ma kuzari. Kai kuma mai dalili, mai idanun kwalba, jagoran 'yan Lakurawa, duk magana ka bi da uku kace Muhammad Bazoum ne a cikin ɗaki wanda bai hita, ba Abdulrahman Tchiani ba, General Darme ba shi bane. Ai shi shugaban ƙasa ne wanda a cikin ɗaki bai hita, ka san shi, kace kamar amarya, shina nan cikin ɗaki da shi da amaryar shi suna nan. Muhammad Bazoum ba jagoran ku na wanda ya so shi kai ma shi baro. Allah ya ce ƙarya kake, kai ma ɗan adam ne kamar su waɗannan bayan Allah da kake son ka bata ma rayuwa. Al'ummar Nijar mutane ne na gari, al'ummar Nijar mutane ne masu alfahari da ƙasarsu, Al'ummar Nijar mutane ne wanda suka iya dauriya dukkan wata matsala da za ta zo musu, suna danganta ta da Ubangiji. Shi yasa ƙasar mu ta zama abu kwatance a duniya wajen kwanciyar hankali da alheri da kuma haba-haba da dukkan wani wanda ka san ɗan Nijar, ɗan Nijar na nuna mai ƙauna. ‘Yan uwa masu albarka, a nan za mu dakata sai shirinmu na gaba. Allah tabaraka wa ta'ala shi taimake mu. Salamullahi alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.